نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 1 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana 1441, wadda ya dace da 24 ga watan 4, 2020 miladiya, wadda insha Allahu yau za mu fara gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan shekara a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Sai dai kamar yadda 'yan uwa suke gani kuma suke sauraro, tsarin wannan karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma na bana ya canza tsari saboda yanayi da muka samu kanmu a ciki na wannan annoba ta corona, wadda bisa shawarwari na hukumomi da kuma jami'an kiwon lafiya muka ɗauki wannan matsaya na gabatar da waɗannan tafsirai a keɓance domin kare kai da kuma al'umma da gujewa yaɗuwar wannan cuta a tsakanin al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ɗauki a cikin wannan al'amari. Allah ya kawo mana ɗauki game da wannan annoba. Allah ya ɗauke mana ita, ya maye mana ita da aminci. Allah ya tsare mu, ya kare mu. Waɗanda wannan al'amari ya shafe su, Allah ya sa ya zama kafara gare su. Waɗanda bata je gare su ba, Allah ya tsare su, ya kare su, ya kuma amintar da su. Allah ya amintar da mu, ya amintar da al'ummar mu baki ɗaya. Abin da ke wajibi a kanmu a daidai wannan lokaci da muke ciki na watan Ramadan, a cikin waɗannan kwanaki mai albarka, shine komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma dukufa wajen ƙasƙantar da kai da kamewa daga dukkan abin da zai ja fushin Allah gare mu. Komawa zuwa ga Allah, ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma dagewa da nacewa wajen roƙon Allah. Idan har muka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, muka ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, muka rungumi ayyukan ɗa'a da neman yardan Allah, muka kuma dukufa da roƙon Allah, to abu ne mai sauƙi a wajen Allah wannan al'amarin ya zama kamar mafarki ne aka yi shi a cikin bacci kuma ya zo ya wuce. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa mafiya kyawu da sifofinsa mafiya ɗaukaka, Allah ya ɗauke mana wannan annoba.
Allah ya ɗauke mana wannan annoba, Allah ya maye mana da aminci. ‘Yan uwa masu albarka, yana daga cikin abin da ya zama wajibi a kanmu mu dukufa wajensa shine roƙon Allah mu kayukanmu wajen neman dace da samun yardan Allah. Mu roƙi Allah shiriya, mu roƙi Allah gafara, mu roƙi Allah lafiya da zama lafiya. Mu yi addu'a ma ƙasarmu, mu yi addu'a ma al'ummarmu, mu yi addu'a wa shugabanninmu da iyayenmu da malaminmu, mu yi addu'a ma rayuwarmu da tattalin arzikinmu domin samun dace a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Tabbas idan muka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai karɓe mu. Idan muka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai karɓe mu, Allah zai yafe mu, Allah zai gafarta mana. Allah zai maye mana duk wani kunci da muke ciki da aminci da walwala daga wajensa. Haka ya faru da waɗansu al'ummomi da suka shuɗe kafin mu. Walaqad arsalna ila umamin min qablika fa akhadnahum bil ba'sa'i wad-dharra'i la'allahum yatadarra'un. Allah ya ce mun aiki annabawa, mun aiki manzanni. Allah ya ce zuwa ga al'ummomin da suka shuɗe kafin ka, kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Walaqad arsalna ila umamin min qablika. Allah ya ce mun aiki manzanni da yawa cikin al'ummomin da suka shuɗe kafin ka, amma waɗannan al'ummomi sai suka juya baya ga Allah, suka faɗaci manzanninsu, suka yi faɗa da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzannin da shi. Fa akhadnahum bil ba'sa'i wad darra. Allah ya ce sai muka jarabce su, muka kama su da talauci mai tsanani da cututtuka da matsaloli, la'allakum yatadarra'un. Allah ya ce domin su kaskantar da kai, su tuba, su koma zuwa ga Allah. Kamar wani ne ya ce to Allah, ai ga waɗannan al'ummomi sun halaka, sun ɗaiɗaice. Allah sai ya ce falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u. Allah ya ce to me yasa lokacin da suka ga azabar mu da uƙubar mu ta taso musu, Allah ya ce me yasa ba su kaskantar da kai ba? Me yasa ba su koma zuwa ga Allah ba? Me yasa ba su tuba ba? Walakin qasat qulubuhum. Allah ya ce sai dai zuciyarsu ce ta bushe. Wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun. Shaytan ya kayatar musu da munanan ayyukan da suke aikatawa a matsayin abun da za su yi. Allah ya ce sanadiyar da ya sa wannan masifar ta ci su kenan. Saboda haka matuƙar za mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu kaskantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai karɓe mu, ya gafarta mana kuma ya yafe mu. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. ‘Yan uwa masu albarka, bana insha Allah za mu tashi a farkon suratu Nuh alaihi salatu wassalam. Suratu Nuh sura ce makiya. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shine farkon manzanni a cikin manzannin Allah duka. Da Allah ya tashi daga manzanni, ya tashi aiko manzanni, mutum na farko da Allah ya fara aiko shi a matsayin manzo a bayan ƙasa shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Shi yasa suratu Nuh alaihi salatu wassalam kamar wata jami'a ce da take karantas da malamai da masu da'awa yadda za su yi kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, yadda za su karantas da bayin Allah akan tafarki mafi nagarta da Allah subhanahu wa ta'ala ya shimfiɗa. Suratu Nuh ta yi bayani game da da'awar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, jajircewarsa, uslubi da salo da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya yi amfani da shi wajen kiran bayi zuwa ga Allah. Kamar yadda muka faɗa, tun da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam shi ne farkon manzo, kaga titin da'awa, hanya da aka shimfiɗa ta da'awa, Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam shi ya fara binta.
Saboda haka duk wanda ya zo daga cikin manzanni a bayan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, zaka ga turbar da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya bi, wannan turba wannan manzo da ya zo ko manzanni da suka zo a bayansa suka bi. To wannan hanyar ita ce hanya da Allah ya shimfiɗa wa annabawa da manzanni da malamai da za su yi kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, mun fahimta? Abdullahi dan Abbas yake cewa tun daga kan Annabi Adam alaihi salatu wassalam, tauhidi mutane suke tafiya a kai, suna bisa doron imani, suna bisa doron tauhidi, suna kan tafarki nagartacce, ingantacce. Haka ake tafiya al'umma ɗaya a bisa musulunci, a bisa imani, har lokacin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. To a lokacin aka fara samun matsala na shirka da Allah da kafirci. To kuma Allah sai ya ɗaga Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, kuma aka ci gaba da ɗaga manzanni zuwa ga al'ummomi domin kiransu zuwa ga tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah a cikin Alkur'ani yake cewa kanan nasu ummatan wahida.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين، فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه، وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم، فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce kanan nasu ummatan wahida. Allah ya ce mutane sun kasance al'umma ɗaya akan aƙida ɗaya, imani, addini ɗaya. Allah ya ce tun daga lokacin Annabi Adam alaihi salatu wasalam haka mutane suke tafiya akan imani. Ana cikin wannan tafiya, to sai aka samu baraka akan hanya. Shine a Suratu Yunus Allah ya ce wa makanan nasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu.
الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا.
Allah ya ce wa makanan nasu illa ummatan wahidatan faktalafu. Mutane ba su kasance ba tun daga lokacin Annabi Adam alaihi salatu wasalam face al'umma ɗaya, a bisa addini ɗaya, a bisa imani, aƙida ɗaya, a bisa turba ta alkhairi. Allah ya ce faktalafu. To ana cikin wannan tafiya, Allah ya ce sai suka yi saɓani, sai aka samu baraka. Waɗansu sai suka ratse aka hau turba ta kafirci da shirka da Allah.